أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فكر عليهم السقف من فوقهم وآتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فكر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. الحمد لله. يوم من كي أزمي uku, yau 3 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da hijiran shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa garin Madina shekara ta 1444 daidai, wanda ya daidai da 25 ga watan uku miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara ta 2023. Muna gode ma Allah da ya ƙara haɗa mu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, a wannan gari namu na Kaduna, a wannan unguwa ta mu ta Makarfi Road, a wannan layi namu na Alheri Road cikin Rigasa, don ci gaba da karatun littafin Allah mai alfarma. Jiya mun tsaya cikin suratun Nahali, suran nan mai aya 162. Jiya mun tsaya aya ta 25, yau za mu ta 24, yau za mu tashi aya ta 25. Mai jan baki yau da kullum shine Alaramma Muhammad Al-Kamilu ibn Sheikh Abdullahi Mai Barota, Tudun Wada, Kaduna. Ni kuma Muhammad Al-Mujtaba ibn Sheikh Abdullahi Mai Barota, wanda ake kira da Mai Rafanai, ni zan yi fassara. Kad makarar lazina min qablihim. Jiya mun karanta ayoya da suke yin bayani akan wayannan Yahudawa ko kuma wayannan mushrikai ba sa duk abin da suka ɓoye ko abin da suka bayyana, la jarama anna Allah ya alamu ma yusirruna wa ma yu'linuna. Ba ma mushrikai ba, ko ma wane ne, duk abin da ka bayyana a ranka Allah ya sani, sannan duk abin da ka ɓoye ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Duk abin da ka ƙunshi a cikin zuciyarka tun kamun ka furta shi Allah ya sani. Inna Allaha alimun bi zati sudur. To ranar alkiyama wayannan mushrikai da ake ta kiransu zuwa ga addinin Annabi Muhammadu suka ki shiga addinin Musulunci, da Yahudu da Nasara, bacin sun san cewa addinin nan addinin gaskiya ne. Ya ku Kiristoci, ku bar addinin da kuke kai, ku dawo ga addinin gaskiya, addinin da Allah yake gaya a bakin sayyidina Rasulullahi: ya ahlal kitabi ta'alu ila kalmatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakiz ba'duna ba'dan arbaban min dunillah Fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Allah ya ce a gaya muku ya ku Yahudawa, a gaya muku ya ku Nasara, ta'alau ila kalmatin, ku zo zuwa ga wata kalma, ita ce kalmatu tauhidi, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, sawa'in bainana wa bainakum, daidai ne tsakaninmu da tsakaninku, ku sani Allah na abu da illallah, kada mu bauta ma kowa sai dai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kada mu hada Allah da kowa da komai a wurin bauta, wala yattakis ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada shashin mu ya riƙe shashi abin bauta koma bayan Allah. Fa in tawallau, idan kun kira su kun gaya musu gaskiya suka ba da baya, faqulu, sai ku ce ishhadu, ku shaida, anna muslimuna, mu masu miƙa wuya ne ga Allah, mu addinin musulunci shine addinin mu. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-kasirin. Duk wanda ya nufi wani addini wanda ba na musulunci ba, to in yayi addinin ma Allah ba zai amsa ba, ranar alkiyama kuma zai tashi cikin wanda suka yi asara. Inna dina inda Allahi al-islam, addini na gaskiya wanda Allah ya yarda da shi shine addinin musulunci. Saboda haka muna kira gare ku ya ku Yahudu, muna kira gare ku ya ku Nasara, ya ku Kiristoci, ku zo ku shiga addinin musulunci, domin addinin musulunci shine addinin gaskiya. Hatta a cikin littafin ku Bible, Bible ya tabbatar da cewa akwai sunan Annabi Muhammadu, Annabi Isa ya ba da kamanninsa, ya ba da siffofinsa, har ma ya ba ku wasiya a cikin Bible cewa idan ya zo ku riƙe shi ku ansa addininsa, addinin gaskiya ne. Amma daga baya aka samu wasu daga cikin ku suka caccanza waɗannan abubuwa, suka ba addinin da ba shine addinin gaskiya ba. Saboda haka shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mana, to ran alkiyama wayannan da suka caccanza abubuwa a cikin Attaura suka batar da mabiyansu, to liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama, a ranar alkiyama za su ɗauki dukkan zunubinsu a cike, ba a rage wa kowa abin da ya aikata. Wa min awzaril lazina yudillunahum, sannan za su ɗauki zunuban wanda suka batar, su da suka batar ɗin za su ɗauka zunubansu, sannan waɗanda suka batar da su, ma'ana mabiyansu, ran alkiyama za a dankara musu zunuban mabiyan, domin su mabiyan ba su sani ba, an batar da su ne ba da sanin su ba. An gane ko? Bi gairi ilimin, ba tare da sani ba. Ala sa'a ma yaziruna, lalle wannan abu da suka shuka, wannan abu da suka tsara, wannan abu da suka aikata yayi muni. Sai Allah ya ce kad makaral lazina min qablihim, hakika sun yi makirci waɗanda suka zo kamun su. Kamun zuwan waɗannan ma an samu makirai waɗanda sun shirya makircin da ya bi nasu, sun ma annabawan Allah makirci, sun ma addinin Allah makirci. Kad makaral lazina min qablihim, a misali irin su Annabi Zakariya, irin su Annabi Yahaya. Annabi Zakariya akan mace ma aka kashe shi, Annabi Yahaya akan mace aka kashe shi saboda mace suka hada makirci. Misali, akwai wani sarki wanda akwai wata yarinya agolan gidansa ce, agolan gidansa, sai matar shi ta zo da yarinyan gida, sai ya zama yana sha'awar wannan agolan da yake sha'awanta. Wata rana sai ita mamar yarinyan take son ta samu kaso biyu, ya zama yarinyanta ta ɗauke ma sarki hankali, tana samun wani abu a wurin sarki, ita ma kuma mata ce tana samun wani abu a wurin sarki. Ranar girkinta sai ta shirya abinci, sai ta aika wannan ‘yata ta agola zuwa wajen mijinta, ma'ana sarki, ta mai ta mata kwalliya, ta caɓa mata kwalliya irin kwalliyan da ke ɗaukan hankali. Da ta tashi kai ma sarki abinci, sarki na ganinta sai sha'awa ta kama shi, sai ya kai hannu zai taɓa wannan agola tasa, sai ta ce masa, a'a sarki, kada ka taɓa ni, in kuma kana son ka taɓa ni to zan ba da sharaɗi. Sharaɗin shine ina so a kawo min kan Annabi Yahaya. Inda aka ciro min kan Yahaya, to na yadda zan zama mallakinka, da abin da ka ga dama ka yi da ni. Nan ne wannan sarki ya ba da umarni Aka je aka yanko kan annabin Allah, Annabi Yahaya. To waɗannan kafirai Yahudawa da Nasara sun saba shirya makirci wa annabawan Allah. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kad makaral lazina min qablihim, hakika sun shirya makirci wa annabawan Allah tun kamun waɗannan, tun kamun zuwan sai na Rasulillahi. Waɗannan kafirai sun shirya ma annabawan Allah makirci. Akwai irin su Namaruzu, wanda ya kasance mutum mai girman kai ne, mutum ne wanda shi ma ya kai mataki har yana ganin kansa Allah ne. Yadda Fir'auna yake kiran kansa Allah, haka Namaruzu. Sai gashi sauro Allah ya tura mai, sauro kawai, sauro Allah ya tura mai ya hallaka shi, sauro. Shi yasa ba a son mutum mai girman kai ko kuma mai da'awar uluhiyya ko kuma mai da'awar annabta. Duk wanda ya da'awar waɗannan abubuwa guda biyu, sai Allah ya kaskanta shi. Allah ɗaya ne, la ma'budu bi haqqin illa hu, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Annabi Muhammad shi kadai ne, shi ma ba shi da abokin tarayya. Irin su Musailamatul Kazzabi, wanda Maulana Shehu Ibrahim Inyas yake cewa Musailamatul Kazzabi hawala kaunahu sharikan lahu fil amri ma da tamashfuki. Shi ma ya zo ya ainihin kirkiro irin nashi tabargazan, ya ce shi ma annabi ne. Musailamatul Kazzabi ba, shi ma wani balarabe ne a can ƙauyakun Madina, ya fito ya tara al'umma, ya ja al'umma, kuma ya samu fans. Ka san duniya nan da iskancin da ka fito da shi sai ka samu mabiya. Kamar yadda ga wani tataccen dan iska da ake kiran shi wai shi dan jahannama, yana nan ya fito yana cewa babu Allah. To a wannan da'awar tashi da yake sai kaga ya ja fans, dole sai ya samu waɗanda zai ja, saboda hanya ce ta shedan. Haka Musailamatul Kazzabi ya tara al'umma ya ce musu shi ma annabi ne. Misali, an saukan da manzon Allah alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili. Shi ma ya je tsara larabci tun da balarabe ne, ya ce an saukan mai da suratul fili. Ya surar tasa take? Ta Annabi Muhammad dai alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili alam yaj'al kaidahum fi tadlilin wa arsala alaihim tayran ababila tarmihim bi hijaratin min sijilin faja'alahum ka'asfin ma'kul. Shi da ya tashi sai ta so kan mai da suratul dahinati. Tashi suran wa dahinati danha, a so kan mai da suratul fili. Alfilu malfilu wa ma adraka malfilu lahu zanabun qasiru wa qurdumun dawilu. Wai giwa dai giwa, me ya sanar da kai giwa? Giwa tana da dogon baki da ɗan ƙaramin bindi. To wannan daga ji ka san wannan larabcin ma babu wani balaga, babu fasaha a ciki. Musailamatul Kazzabi kenan. Sannan sun gama da manzon Allah alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. An sun gama da manzon Allah suratul zariyati. Nan ma Musailama ya je tsara larabci, ya ce shi ma so kan mai da sura suratul dahinati. Wadahinati danha wallaqimati lukuma wal kabizati kubza. Shi tashi suran suka dai suka dai, loma dai loma dai, gurasa dai gurasa. Kaga ina wani fasaha da balaga a cikin wannan surar? Kaga babu fasaha. Shi Alqur'ani Allah ya ce a gaya wa mushrikan duniya la yi a qul in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha al-qur'ani, sai ce la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Allah ya ce a gaya wa mutane da aljanu, duk wanda ya ce zai iya zuwa da misalin Qur'ani to ya zo da shi in ya isa. Sai Allah ya ce daidai da irin sura mai aya uku, inna a'tainaka al-kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani aka wal abdar. Wallahi ba za su iya rubutawa su ce wannan yayi kama da Alqur'ani ba, ba za su iya ba, ba za su iya ba. To an samu irin waɗannan mutane wanda ga sunan a duniya, wanda makirci suke shiryawa, kuma Allah yana busar da makircin nasu. Kar makarar lazina min qabli. To Annabi Zakari, Annabi Yahaya, Annabi Zakariya shi ma an kashe shi. Annabi Yahaya shi ma Yahudawa sun kashe shi. Sun zo za su kashe Annabi Isa, sai Allah ya yi sama da shi. Annabi Isa bai mutu ba. Annabi Isa Allah ya yi sama da shi. Wa ma qatalu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a zan wa ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Annabi Isa bai mutu ba, yayi sama kuma zai dawo. Sayati masihun war rijalu rijaluhu bidinil Imam al-Hashimi yatadayyanu.
Maulana Sahibul Faida ya ce Isa Almasihu zai dawo, amma in ya dawo ba zai dawo a matsayin annabi ba ne, zai dawo ɗaya daga cikin almajiran Annabi Muhammadu. A nan ne za su haɗu da Imamu Mahadi. Akwai wani jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda abin mamaki, idan an ji maganar Imamu Mahadi sai a riƙa tunanin kamar Imamu Mahadi nan wai na 'yan Shi'a ne. Duk wanda in an ce Imamu Mahadi sai ga mutane suna jin kamar kalmar Imamu Mahadi ko kuma sunan Imamu Mahadi yana zuwa daga bakin 'yan Shi'a ne kawai. A'a, Imamu Mahadi wani jikan manzon Allah ne wanda manzon Allah ya tabbatar da cewa zai zo, in ya zo sai ya cika duniyan nan da adalci, sai ya zama babu kafirci. Sannan lokacin da Imamu Mahadi ya zo sai kowa ya samu wadatuwa na zuciya, sai kowa ya samu wadatuwa na arziki, har sai an kai lokacin da ana neman sadaka kake so ka bayar ba za ka samu wanda zai iya amsa ba, saboda kowa ya wadata. Kuma idan Imamu Mahadi ya zo, shi zai haɗa kan al'umma, shi zai haɗa kan musulmai, za mu dawo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Innal islam gariban wa sayaudu gariba. Shi musulunci daman bako ne har sai ya zama kuma ya dawo bako. Saboda haka a wannan lokaci ne idan Imamu Mahdi ya zo, ana cikin haka bayan duniya kowa ya zama musulmi babu kafiri, to daga nan kuma sai kiyama ta tashi. Wanda za su musulunta sun musulunta, wanda kuma aka yaƙe su aka kashe su an kashe su, daga nan kuma sai kiyama ta tashi. To saboda haka shine Allah ke gaya mana qad makara allazina min qablihim fa adallahu bunyanuhum min alqawaidi. A hakika sun shirya makirci ga waɗanda suka zo kamun ku, annabawan da suka zo kamun Annabi Muhammadu, mushrikai da Yahudawa sun shirya makirci. Dan daga cikin makircin da suka shirya wa Annabi Muhammadu shi kan shi, sun taba haɗa kira. Mushrikan Makka suka kira duk wani babba, aka tafi wani gida da ake kiran shi Darun Nadwati lil Mashwara, Daru Arqam bin Arqam, gidan Arkam dan Arkam. Aka shiga ana shirya makirci. Makircin da ake shiryawa wai shine za a kashe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya kawo experience nashi, kowa ya kawo shawararsa ya za a hallaka Muhammadu. An taru, wannan ya ba da nashi shawaran, wannan ya ba da nashi shawaran. Daga cikin shawaran da suke bayarwa akwai wanda yake cewa a kawai a ɗauki Muhammadu a je a sa shi a ɗaki ne a kulle shi, kada bar shi ya ƙara fita. Kaga daga nan ba zai iya isar da sako har ya musulantar da mutanen Makka ba. Ana cikin ba da shawarar nan sai ga wani tsoho kawai an ga ya duro cikin gidan, kuma bacin gidan an kulle, da sanda yana ɗan dogarawa. Suna hango shi sai suka ce, kai, mu ne manya-manyan mushrikan Makka, mun ga da a nan ne don mu tattauna mu ba da shawara akan ya za a kashe Muhammadu, kai kuma daga ina kake? Sai ce, a'a, ana shekun Najidu, ni tsohon Najadu ne, ni tsoho ne daga Najidu. Ashe shaidan ne ya fita a surar dan adam, ya ce ya zo shi ma ya ba da shawara yadda za a hallaka manzon Allah. Da suka ji cewa ba dan garin Makka ba ne sai suka ce, a to tunda daga can Najidu ka je ka zo babu damuwa, shigo ai wannan tattaunawar da kai. Kowa ya ba da nashi shawaran, amma shaidan na ba da nashi shawaran. Aka ce shawarar ka tayi, ni'imar ra'ayi hazar ra'ayi, wannan ra'ayin naka yayi. Me ya ba da shawara? Cewa yayi shawarar da zan baku, inda kuna so a huta da wannan Muhammadin, a kashe shi a huta da wannan bala'i nashi addini nasa, ku samu a kowace kabila, kabilar Banu Hashim, kabilar Quraishu, kabilar Sa'adu, kabilar Kinana, haka duk kabilun nan a nemo namiji mai jin ƙarfi ƙato, sai a bashi wuka mai suna ga yawa jini na wuce, sai a ɗauki manzon Allah a sa shi a tsakiya, sai su zagaye shi, wannan ya sara, wannan ya sara, a kashe shi. In an kashe shi kaga Qurayshawa ba su da ikon su ce kabila wacce ce ta kashe musu dan uwa, domin an kawo kowace kabila ba yadda za a yi shari'a da ainihin waɗannan kabilun. Idan an yi haka za a huta ga Muhammadu. Wallahi dukkanin mushrikan Makka suna jin wannan shawarar da ma kircin da shedan ya kawo, suka ce wannan ra'ayin naka yayi. Haka aka yi, an shirya za a ma Annabi Muhammad wannan kisan gillan. Suka aiko manya-manyan samari a zo a fito da manzo Allah. Kamun su zo ƙofar gidan manzo Allah ya ce maganin shi Ali, mushrikan Makkan nan sun takura min, zan fita zan yi hijira. Kani na Aliyu, zo ka zauna akan shimfiɗa ta ka kwanta ka lulluɓa, ga kuma amana na mutane da suka bani, duk wanda ya zo ka ce me ni na fita, amma ga kayan shi nan, kai ka zama khalifa na a wannan lokacin. Duk wanda ya zo ka bashi amanar, kuma ka kwanta akan a shimfiɗa ta ka lulluɓa, kuma kar ka sake ka buɗe kanka. Sai na Rasulullahi ya kama hanya ya fita. Bayan ya fita, a kamun ya fita ma sai gasu sun zo, kamun ya fita sai gasu sun zo. Suna zuwa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya musu sai ya karanta musu ayar rufin baki. Ita wannan aya Ana rufe baki da ita kuma ana rufe idanu da ita, domin Annabi shi ya rufe ma wa'annan kafiran baki, ya rufe musu idanu. Wannan ayar da zan ba ku sirrin wannan ayar, duk wanda ya amfani da ita ya jarraba, wallahi rufin baki ce. Annabi Muhammad ya rufe bakin wa'annan mushrikan, sannan ya rufe idanunsu. Ayar cikin surati Yasin ya fara karanta: inna ja'alna fi anaqihim aglala fa hiya ila lazqani fa hum muqmahuna wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum fa hum la yubsiruna. Wannan ruwayar Warshu kenan. A ruwayar Warshu kuma waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsiruna. Annabi yana karanta wannan aya, yana zuba musu ƙasa a kansu. Duk ya zuba musu ƙasa a kansu, duk sun makance, sun kasa magana, sun kasa motsi. Sai da manzo Allah ya nisa tukunna suka farfado, suka shigo cikin gidan da mugayen makamai, suka samu Sayyidina Aliyu a kwance kamar yadda manzo Allah ce ka kwanta ka lulluɓe kar ka tashi. Ya ma Annabi biyayya. Saboda biyayya irin na Sayyidina Aliyu kanin manzon Allah, yana ji wasu suna cewa ta mai a wuya, buga mai, soka mai a ƙirji, kashe shi. Ya gwammata da ya buɗe ya tashi yadda manzon Allah ya bashi umarni. Saboda ƙaunar manzon Allah da biyayyan manzon Allah, ya gwammata waɗannan mushrikai kafirai su kashe shi, wallahi ko motsawa bai ba, saboda bai san ya saba umarnin manzon Allah. Annabi ya ce kar ka tashi, kuma yana ji ana cewa za a kashe shi, haka yake tashi. Sai waɗansu daga cikin suke cewa a'a, kar mu kashe Muhammadu ba tare da ya san waye suka kashe shi ba, mu buɗe ya ga mu ya san mun isa. Suna buɗe akwai sai suka ga Sayyidina Ali, sai suka ce ma anta allazi aradna ya Ali, aina Muhammad? Ba kai muke nema ba ya Ali, ina Muhammad? Sai Sayyidina Ali ya ce ai ya riga ya fita tun ɗazu. Wanda suke waje sun farfado, wani daga cikin su yake cewa ku duba gashi nan, ai na ga Muhammad ya zo ya wuce, duk ya zuba muku ƙasa ma a kawunan ku, kowa ya taba ya ji. Sai gashi sun ji, kowa ya taba kanshi ya ji ƙasa. To wannan makirci kenan da mushrikan Makka suka saba shiryawa annabawa, suka shiryawa manzon Allah. To shine Allah yake gaya wa Annabi, ya Rasulullah, qad makara allazina min qablihim. Haƙiƙa in dai makirci ne na mushrikai, sun sha shiryawa annabawa kamun kai, kamun kuma al'ummanka. Fa atahumullahu bunyanahum, sai Allah ya zakke ma, sai Allah ya zo musu da wannan rufi nasu, da wannan makirci nasu. Min alqawaidi, na daga rufin ɗaki, na daga foundation. Allah ya ma'ana ya sa inda suke yi rufto a kansu. Fakara alaihim saqabu, sai wannan rufi ya faɗo a kansu. Min fauqi ma sama su, wa atahumul azabu, ya je musu da azaba, min haisu la yash'uruna, ta inda ba su sani ba. Kada ka shi bakin ka sosai.
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين. الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون.
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون بهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين. الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون. ثم يوم القيامة, sannan ranar alkiyama, yukuzihim, Allah zai tabar da su, ma'ana Allah zai azabtar da su. Wa yaqulu, Allah zai faɗa ranar alkiyama, aina shuraka'i, ina abokanan tarayyar na wurin ibada, ma'ana ina gumakan da kuke bautawa kuka ce alloli ne, to gani ni ne Allah a yau, ina so ku zo su ƙwace ku. Allah zai faɗa wa mushrikai wannan maganan, aina shuraka'iya, ina abokanan tarayyar nawa, ina gumakan da kuke rayawa kuke cewa su alloli ne, suna ina? Allazina aina shuraka'i allazina kuntum tushaquna fihim, Ina gumakan nan da wanda ku kuka kasance tushaquna bihim, kuke saɓani a cikin su, kuke nuna musu ƙauna, kuke bauta musu, kuke saɓani a cikin su, suna ina? A tsakaninku sukan sa ku ku saba ma Allah, sukan sa ku ku karkace ga barin addinin Allah, to suna ina? Fallazina utul ilma, wanda aka ba su ilimi. A Ibn Abbas ya ce abin da ake nufi da allazina utul ilma, qala allazina utul ilma, sai wanda aka ba su ilimi sai su ce, ya ce ana nufin mala'iku. Bayan Allah ya yi wannan tambayan, to mala'iku ne za su ce innal khizyal yawma, lalle yau akwai tabewa, wasu za su tabe. To su waye za su tabe? Su waye nan kafirai kenan, wanda suke bauta ma abin da shi kanshi ba zai iya taimaka ma kansa ba. In banda damsul basirati na kafirai da mushrikai, ka sassaka gunki da hannunka kuma ka zo kana bauta mai. Da kuna ɗaki tare da gunkin, wuta za ta kama, zai gudu, kai ba za ka gudu, shi ba zai iya guduwa ba, sai ya ƙone. Amma abin takaici kuma zai ga mushrikai suna bauta wa gunki, abin takaici. Qala allazina utul ilma innal khizyal yawma, lalle wannan rana rana ce ta tabewa, wasu za su tabe, wasu a alal kafirina, kuma rana ce mummunar rana da za ta tabbata akan kafirai. Mana duk wani kafiri zai shiga wuta a wannan rana in dai mutu a kafirci. Allazina tatawaffahumul mala'ikatu, su ne waɗanda mala'iku suke ɗaukar rawukan su, zalimi anfusihim, suna masu zaluntan kawunan su. Ma'ana mushrikan da aka kashe a ranar Badar sun yi asara, babu wani dalili da zai sa Allah ya gafarta musu, domin sun mutu akan kafirci, sun mutu akan yakan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lalle waɗannan mushrikai sun shiga cikin damuwa. Ba alqawu salama, to daga nan sai su fara dawo da ainihin sallama, ma'ana zaman lafiya, suna ainihin dawo da amsa. Za ka ji suna cewa makon na amalu min su, ai mu ɗin nan ba mu aikata wani mummunan aiki ba, ba mu aikata wani mummunan aiki ba, bayan kuma ku kuka aikata mummunan aikin. Bala, sai Allah ya ce haka ne, inna Allah, lalle Allah, alimun bi zati, alimun bima kuntum ta'maluna, Allah masani ne da abin da kuke aikatawa. Saboda haka muna kiran ku ya ku mushrikai da Yahudawa da Nasara, dan Allah ku bar addinin da kuke, ku zo ga addinin manzon Allah, ku zo ku shiga addinin da ran alkiyama wallahi muna so kuma ku shiga aljanna. Ya ku Kiristawa, Kiristoci da Nasara, Nasara da Yahudawa, ku zo ku shiga addinin Musulunci, muna son ran alkiyama kuma ku shiga aljanna. Amma in dai har kuka bari kuka mutu akan wannan addinin, wallahi ba za ku shiga aljanna ba. Na'am.
فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها ولبئس مثوى المتكبرين. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا. للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين.
فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها ولبئس مثوى المتكبرين. وقيل للذين اتقوا ما أنزل ربكم؟ قالوا خيرا. للذين ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا. للذين آسنوا في الدنيا، في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. Fadkhulu abwaaba jahannama. Allah zai ce wa wa'annan mushrikai kafirai, ku shiga ƙofofin jahannama. Ƙofofin jahannama nawa ne? Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Wuta tana da ƙofofi guda bakwai, aljanna tana da ƙofofi guda takwas. Inna fil jannati samaniya abwab fiha babun yusamma ar-rayyan la yadkhuluha illa as-sa'imun. Annabi ya ce a aljanna akwai ƙofofi guda takwas, a cikin ƙofofin akwai wata ƙofa ana kiranta Rayyan, ba mai shigan wannan Rayyan sai mai yin azumi dan Allah. To saboda haka mu musulmai masu azumi a cikinmu za mu shiga aljanna ta wannan ƙofa, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ita kuma wuta laha sab'atu abwab, tana da ƙofofi har guda ɗaiɗai har guda bakwai. Wannan ƙofofi na wuta za a rarraba su ga kafirai, za a rarraba su ga masu aikata kaba'ira. Innal ladzina yajtanibuna kaba'ira al-ismi wal fawahisha illa lamam. Duk da manzo Allah ya zama rahama a gare mu, tafiyan mu da muka yi zuwa wajen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun dawo kamar wata ɗaya baya da ya wuce. Idan ka je raudan manzo Allah, za a ga an rubuta waɗansu ayoya na Alƙur'ani wanda suke nuna girman manzon Allah. Za a ga an rubuta waɗansu wasu hadisai na manzon Allah wanda suke nuna tausayin manzon Allah ga al'ummansa. Daga cikin hadisan da aka rubuta a ƙofar raudan manzon Allah, a makwancin manzon Allah, shafa'ati yawmal qiyamati li ahadil kaba'ir min ummati. Annabi ya ce ceto na ran alkiyama wanda suke mugayen zunubi, masu shan giya, masu yin zina, masu sata, duk sai na cece su ya zuba Allah. Haka manzo Allah ya faɗa, su ne masu manyan zunubi. Ya shafa'ati yawmal qiyamati li ahli al-kaba'ir min ummati. Ceto na ran alkiyama wanda suke aikata mugayen zunubai ran alkiyama su zan ceta. To kaga wannan tausayi ne na sayyidina Rasulullahi da kuma ƙaunar da yake mami al'ummarsa. To saboda haka a fadkhulu abwaaba jahannama, Allah ya ce wa kafiran nan ku shiga wutar jahannama, kuma kun shiga khalidina fiha, za ku dawwama a cikin wutan ba a fita. Eh, duk kafirin da ya sake mutakan addinin kafirci, to idan ya shiga jahannama ba zai fita ba. Ga wani ya fito har kullum muna gaya muku shi dan jahannama, shi cewa yake ma wai babu Allah, wai shi an ce waye halicce shi sai ce maman shi ne da baban shi. Ya aka yi suka halicce ka? Wai sun yi jima'i ne. Haka yake faɗa, wai maman shi da baban shi ne suka halicce shi. Saboda haka babu Allah, mun san turo shi aka yi. Kuma wallahi duk inda aka dan jahannama jinin shi ya halatta ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah. Duk wanda ya zagi manzon Allah kashe shi ake. Man sabbar rasula yuqtal, man sabbar rasula yuqtal. Duk wanda ya zagi manzon Allah kashe shi ake. To shi dan jahannama ya zo ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah, ya zagi addinin manzon Allah. An daga can Nijar ya fito. To muna kira ga babban murya, duk wanda ya aran gama da dan jahannama ya kai shi lahira. In ka kai shi lahira kana da lada. Irin su dan jahannama kashe su ake, ba a barin su, masu zagin Allah da manzo Allah. Da inda kuka yi aran gama da dan jahannama to a kai shi lahira kawai, domin jinin dan jahannama ya halatta. Fadkhulu abwaaba jahannama, za a gaya makafirai ku shiga kofofin jahannama khalidina fiha, za ku dawwama a cikin ta. A falabisa yayi muni maswal mutakabbirina, makoman masu kafirci, masu girman kai kenan. Wakila lillazina taqaw, sannan za a gaya ma wanda suka ji tsoron Allah suka nisanta shirka da kafirci da alfasha, shine Abdullahi bin Mas'ud da mutanensa. An ce wannan aya ta sauka ne akan Abdullahi bin Mas'ud da ainihin mutanensa. Za a ce musu ma za anzala rabbukum, me Ubangijinku ya saukar wa Annabi Muhammadu, alkhairi ne ko sharri? Qalu kaira, za su ce lallai ya saukar masa da alkhairi, kuma alherin nan shine tauhidi, kadai ta Allah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Lillazina ahsanu, ga wanda suka kyautata suka kadaita Allah, fi hazihi dunya, a wannan duniya, hasana, dan alkiyama za su girba abu mai kyau. Abu mai kyan nan ko shine aljanna. An gane ko? Wala darul akhirati, Allah ya ce wallahi kun ga gidan lahira khairun, shi ya fi alkhairi ga gidan duniya. Wala ni'ma darul muttaqin, ma dalla da wannan gida na masu tsoron Allah. Allah ya tabbatar mana da wannan gida na masu tsoron Allah gobe kiyama, alfarman Annabi Muhammad, ba dan aikin mu ba. Na'am.
جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anharu Lahum fiha ma yasha'una kazalika yajzi Allahu al-muttaqin. Allazina tatawaffahum al-mala'ikatu tayyibin yaquluna salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Jannatu adnin, su musulmai ran alkiyama za su shiga aljanna ta dawwama. Idan an shiga aljanna ba a fitowa. Aljanna tana da faɗi, tana da daɗi, kuma tana da kyau. Fiha ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala qatara ala qalbin bashar. A aljanna akwai abin da idanu bai taba gani ba, kunne bai taba jin labari ba, sannan baka taba kawo shi a zuciyarka ma akwai irin abin a duniya ba. A cikin aljanna wa kawaiba ataraba, Allah ya ce akwai 'yan mata a aljanna wanda tsawonsu ɗaya, kyawunsu ɗaya, shekarunsu ɗaya. Ataraba, sannan tsarakun juna ne, sannan kirgan danginsu baya zubewa. Za ka samu mata na duniya idan sun haihu ɗaya biyu, za ka samu kirgan danginsu ya zube ga baki ɗaya. Ina ruwan me zan ce ne? Matan aljanna su kirgan danginsu baya zubewa. Kawai ba a tara ba wa ka san da haka. Sannan aljanna akwai kofi na giya. Idan Allah ya ce ku nisance giya, kuka nisance giya, ba kwa shaye-shaye. Duk da yanzu a duniya yawancin shaye-shaye ya koma wurin iyayenmu mata. Mata sun koma shaye-shaye fiye da maza. Za a ga mace a gidan mijinta amma ana kawo mata kayan shaye-shaye tana sha. Ba ma 'yan mata ba, yanzu har da matan aure. A sha codeine, a sha fakalin, a sha tramol, a sha exol 5, a sha ɓaci, a sami roci. Duk wannan abubuwan na shaye-shaye ya koma gidajen mataye, matayen ma musulmi. To ku sani ya ku al'umma annabi Muhammadu, da mazan da mata, duk mutumin da ya sha wani abu na maye sai hankalinsa ya fita, to shaidan ne zai zo ya luwaɗi da shi. Idan ka sha giya hankalinka ya fita, to shaidan zai zo ya luwaɗi da kai. Idan kika sha codeine hankalinki ya fita, to shaidan zai zo ya luwaɗi da ke. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da kai luwaɗi so ɗaya gara ka kwanta da mamarka so 70. Ke kuma da ai luwaɗi da ki so ɗaya gara kin kwanta da babanki so 70. To sharrin shaye-shaye ba nan ba duniya har lahira. Duk mutumin da ya sha giyar duniya, kuma da giya tun daga kan whisky, burkutu, bammi, har zuwa irin su Gulder, irin zuwa su Star, dukkan su wannan nau'i ne na giya. Da wanda ya sha waɗannan giya da muka lissafa da wanda ya sha codeine, duk sunan su giya. Mazala yana cewa kullu muskirin kamrun wa kullu kamrin haram. Dukkan abin da zai sa kama ya giya ne, kuma dukkan giya haramun ne. To saboda haka wajibi ne ya ku al'umman musulmi mu nisanci duk abin da zai gusan mana da hankali, haramun ne. La'anallahu al-kamra, Allah ya tsine ma giya, wa sharibaha, da mai shanta, wa sa'iqa, da wanda mai tuka motar giyar Allah ya tsine mai, wa hamilaha, da mai ɗauka, wal mahmula ilai, da inda ake kai giyar ma manzo Allah ya ce Allah ya tsine mai wannan abu. Saboda haka ya kamata mu nisanci waɗannan abubuwa, mu bauta ma Allah, mu fuskanci Allah, mu fuskanci ibada, kuma da abin da za mu yi dan Allah. Kada ka damu da waiwaye. In kana abin ka dan Allah, kada ka damu da waɗansu. In taf'al shay'an if'alhu lillah. Da abin da za ka yi shi, ka yi shi domin Allah. An gane ko? Saboda haka a aljanna akwai abubuwan ni'ima. Ga wasu 'yan yara gilmanun mukalladuna idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura wa idza ra'aita thamma ra'aita na'ima wa mulkan kabira. A cikin aljanna akwai wasu 'yan yara tsawon sa ɗaya za a gansu an sa musu kaya iri ɗaya suna kewayawa, ga wani irin rafi, ga wani irin gadin, ga wani irin farfajiya mai kyau, suna ta ɗawafi a tsakaninmu. Allah ka ba mu dacewa da aljanna ka alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fadkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha wa la darul akhirati allazina tatawaffahum jannatu adnin, za su shiga aljanna ta dawwama, yadkhulunaha, za su shiga ran alkiyama, mu'minai kenan. Tajri min tahtiha al-anharu, wanda a aljanna akwai korama har guda huɗu. Akwai korama ta ruwa, kogin ruwa ne, ruwa ne mai kyau malam. Wane ruwan Zamzam? Duk da ruwan Zamzam shi ma ruwan aljanna ne, ruwa ne daga cikin ruwan aljanna.
To aljanna akwai ruwa na giya, kogi ne gabaki ɗaya na giya ne malam. Allah ka sa mu sha giya amma ta aljanna ko? Ya Allah ka sa mu sha giya amma ta aljanna. Aljanna akwai kogi gabaki ɗaya kogin na giya ne. Sannan aljanna akwai kogi na nono, nono ne, madara ce malam, mai kyau, fiyo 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 milk. Aljanna akwai kogi gabaki ɗaya kogin na me? Na madara ne. Sannan aljanna akwai kogi gabaki ɗaya na asal, na zuma ne. Allah ka ba mu dan Annabi Muhammadu. A tajrimin tahti al-anharu, wanda korama suna gudana a ƙarƙashin aljanna. A lahum fiya ma yasha'una. Kai duk abin da mutum yake so, in ji Allah, duk abin da suka so za su samu aljanna. Duk abin da muka so, kana ɗara raɗawa a cikin zuciyarka, Allah zai tabbatar maka da abin. Kazalika, kamar haka ne, yajzi Allahu almuttaqin, Allah Tabaraka wa ta'ala yake saka wa masu tsoron Allah wanda suka bi Allah a daidai lokacin da ya kamata. Na'am, an ji ayar gaba. Allazina tatawaffahumul mala'ikatu, amma waɗanda mala'iku suke ɗaukar rayukansu ɗayyibi na cikin daɗin rai, musulmai kenan. Su kafirai, allazina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, akwai wanda su mala'iku su zo ɗaukar ransu suna ɗaukar ransu cikin takurawa, cikin matsawa, saboda azzalimai ne. Akwai wanda kuma an zo ɗaukar ransu ana ɗaukar ransu cikin daɗin rai, cikin farin ciki. Wani ma sai ya ga ya mutu bai san ya mutu ba. Wallahi akwai mutumin da sai da ya sujjada, yana cikin sujjada kawai sai da ga ya bingire. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina kenan, wanda Allah yake sa mala'iku su ɗauka rayukan suna cikin daɗi. Wani ma murmushi za a ga yana yi, bai ma san sanda aka ɗaukar ran shi ba. Duk da ba ake cewa wai ɗaukar rai yana da zafi ba, akwai waɗanda ran su ke fita a jikinsu ma yadda ka san su sha ruwa, yadda ka san su yi bacci, shikenan ran ya tafi. Ba kowa ba ne ke jin zafin fitar rai, ba kowa ba ne, ba kowa ba ne. Ana cire musu ran nasu cikin farin ciki da annashuwa. Sai na Rasulullahi yana kwadaitar da mu, yana faɗakar da mu saboda mu ji tsoron Allah, wanda duk duniya duk wanda yake da rai babu wanda ran shi ya kai ran manzo Allah. Wa akramihin nafsan wa sihiran wa nisbatan wa ilman wa adaban wa atka wa akshau. Duk wani mai rai a duniya ran Annabi Muhammad na sama da nashi, domin Annabi Muhammad shi ne kadai da lokacin da za a ɗauki ran shi ma sai da aka nemi izinin sa, sai da aka nemi izinin sa. Malam Salisu Allah ma, kai yanzu idan misali a turo mala'ika Azra'il mai ɗaukar rai, sai ya zo ka gan shi, sai ya ce maka ya zo ɗaukar rai ne, in ka yadda, in baka yadda ba zai koma. Ya za ka yadda? Eh, kai za ka yadda? Allah ma fa za ka ce sha zaman sa ko? To sai na Rasulullahi saboda girman ran shi, wallahi ba a ɗaukar ran shi ba sai da aka nemi izinin sa. Lokacin da Allah ya faɗa ma Azra'ilu sauka a sura ta ɗan adam balarabe kyakkyawa, ka je gidan masoyina Muhammad ka ɗauko min ran shi, in yayi da in bai yadda ba ka dawo. Haka ya fita a cikin sura ta balarabe kyakkyawa, ya zo gidan manzo Allah ya sallama. Fadima ita ta yi jinyar manzo Allah har yi wafati. Fadima ita take barin gidan mijinta Imam Ali ta zo gidan manzo Allah ta zauna ta jinyan Annabi har manzo Allah ya wafati. Na Fadima ita ta jinyan shi. Yana zuwa Azra'il ya sallama ya ce assalamu alaikum ya ahla baitin nubuwa war risala, amincin Allah ya tabbata gare ku ya koyan gidan annabta. Fadima da ta ji haka bata fita ba sai ta ce innar rasula mashghulun bi nafsihi. Ta ce manzon Allah, jikin manzon Allah yayi tsanani, man bil bab, waye a bakin ƙofa? Sai manzon Allah ya ce Fadima je ki duba ki ga waye. Tana fitowa tana cin karo da mala'ika Azra'ilu, ta gani sai ta ji tsigar jikinta ga baki ɗaya ya motsa. Ta dawo ta ce Rasulullahi, wannan balaraban da na gani ina ganin sai na ji duk tsigar jikina ya motsa. Annabi ya ce Fadima kin san waye? Ta ce a'a ya babana. Ya ce mata shine hazimul lazzati, mai rushe jin daɗi, qadi'u shahawati, mai yanke sha'awa, mu'minul quburi, mai raya kabarbara, shine mala'ika Azra'ilu. Na Fadima da bashe da kuka ce ya Rasulullah, kana nufin wafati zaka yi? Kana nufin muryar nan taka mai daɗi na daina jin sallaman ka kenan daga yau? Sautin nan naka mai daɗi kana karatu na sallah a masallaci na daina jin muryarka? Annabi ya ce Fadima ki daina kuka, ke masoyiyata ce, ni masoyinki ne, ke jinin jikina ne, ni jinin jikinki ne, ke tsokan jikita ce, ni tsokan jikinki ne. Anti awwalul huki bi yawmal qiyama. Idan ma na yi wafati ina fitowa daga cikin kabari na yawma tarjifin rajifa tatba'u harradifa, da ke za mu fara haɗuwa ran alkiyama. Nan da nan Azra'il ya shigo, yana shigowa ya tsaya ƙofar ɗakin manzo Allah, ya ce assalamu alaikum ya rasulullah. Ya ce wa alaikum assalam. Manzo Allah ya ce ya Azra'ilu, ajita za'iran am qabilan, ka zo ziyara ne ko ka zo ɗaukar rai ne? Buɗan bakin Azra'il ya ce ya Rasulullahi, jitu za'iran wa qabidan in azantali.
Na zo ziyara ne kuma na zo ɗaukar rai ne in dai ka min izini. Ka ji fa, na zo ziyara ne kuma na zo ɗaukar rai ne in ka min izini. To shi sa Maulana Sahibul Faila Shehu Ibrahim yake cewa wa akramihin nafsan wa sihiran wa nisbatan wa ilman wa adaban wa atqa wa akhshaw. Inda ana maganar rai ne, babu wanda rai shi ya kai karamcin ran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka cikin aljanna lahum ma yasha'una, akwai duk abin da kowa dan aljanna yake buƙata za ya samu. Allazina tawaffawul malaikatu tayyibina yaquluna, zaka ji yan aljanna suna cewa salamun alaikum, salamun alaikum. Magana yan aljanna kenan, sallama ne kawai zaka ji kowa yana ma kowa sallama. Shi sa ana so dinda ka da dan uwanka musulmi, ka'ida yusallimu sagiru alal kabiri, ƙarami shi yake gaida babba, haka addinin musulunci ya tanada. An gane ko? Yusallimu sagiru alal kabiri, idan kuka to kuna tafiya, in kaga babba kai zaka fara ce mai assalamu alaikum ko ka ce mai ina wuni. Shine ka'ida na musulunci. Sannan yusallimul mashi alal qa'idi, mai tafiya shi ke ma wanda yake zaune sallama. In ka zo ka samu mutane a zaune, kai zaka fara ce musu assalamu alaikum. An gane ko? Yusallimur rakibu alal mashi, wanda yake kan abun hawa shi ke sallama ga wanda ke tafiya. An gane ko? Shi zai sallama ga wanda yake tafiya. To saboda haka zaka samu yanzu mutane da dama za a ga ma dan uwanka musulmi amma kyashin yi ma sallama yake. To yi maka in bai maka sallama ba, shi ma kan shi rowan lada. Domin duk sanda ka ba dan uwanka musulmi sallama, lada za a rubuta maka. Annabi yana cewa afshi salama bainakum, ku rinka watsa sallama tsakaninku. An gane ko? Salamun alaikum udkhulul jannata, ku shiga aljanna bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Na'am.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فأصابهم سيئات ما عملوا وهاك بهم ما كانوا به يستهزئون. هل ينظرون، ba komai suke saurara ba, ma'ana ba komai suke jira ba su mutanen Makka, sai yasa suka ƙi yin imani, su ba za su yi imani ba illa an tatiyahumul mala'ikatu, sai sun ga mala'iku ido da ido, sai mala'iku sun zo sun ɗauki rayukansu tukunna, su ga mala'iku sun zo za su ɗauki rayukansu, to in sun ga haka za su yi imani, suna son ganin mala'iku. An gane ko? Hal yanzuruna illa an tatiyahumul mala'ikatu aw yatiya amru rabbika, ko kuma za su ce ba za mu yi imani ba sai mun ga al'amarin Ubangijinka, ma'ana azabanka. Ko in banda damsul basirati irin na kafirai, ya za ku rinka neman ma kanku bala'i? Akwai waɗanda ba suka ce ba za mu yi imani da kai ba hatta tunazzila alaina kitaban ko naqra'uhu, har sai mun ga littafi yana saukowa daga sama, mun ga littafin ya faɗo daga sama mun karanta. Ka ji bala'i. Akwai da suka ce ba za mu yi imani da kai ba sai ka saukan mana, sai mun ga Allah ya saukan mana da ruwan duwar wasu. Da kansu ba suka nema kansu bala'i, wai ruwan duwar wasu. In kana hadha huwa al-haqq min indika famtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itna bi azabin alim. In dai wannan abin da kake faɗa addinin ka gaskiya ne, to a saukan mana da ruwan duwar wasu daga sama. Ka ji bala'i, neman makai bala'i. Sai a saukan masu da ruwan duwar wasu za su yi imani. Ka ji bala'i. To da kansu kafirai suke neman ma kansu bala'i. Yanzu wannan ma ku duba abin da suke faɗa kafiran Makka, cewa ba za mu yi imani ba, ba komai muke sauraro ba mu yi imanin, za mu yi imani amma sai wannan abu sharɗin guda biyu sun tabbata. Na farko, an tatiyahumul mala'ikatu, sai mala'iku sun zo, aw ya tiya amr rabbika, ko kuma sai sun ga azaba ya zo kiri-kiri, annabi ya kira azaba sannan azabar ta zo, to shine za su yi musulunci. Kazalika, kamar haka ne, fa alal ladzina min qablihim, aka aikata ma wanda suka zo kamun su irin wannan kiran masifa da bala'in, amma waɗansu ma kamun su.
Ma zalamahumullah, lalle wa'annan kafirai da mushrikai ba su zalunci Allah ba. Wa ma zalamahumullah, Allah bai zalunce su ba. Allah bai zalunce su ba. Li'anna Allah huwal fa'il, domin Allah shine fa'ili. An gane ko? Wa ma zalamahumullah, Allah bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimuna, sai dai kawunan su suke zalunta. Na'am. Fa asabahum sayyi'atu, sai ya same su munanan abubuwa ma kasabu da suka aikata. Ya same su munanan abubuwan da suka aikata shine kawai yake samun su, amma Allah tabaraka wa ta'ala bai zalunce su ba. Wa haka bihim, ya sauka a gare su, ma'ana ya kewaya a gare su, ma kanu bihi yastahzi'una, abin da suka kasance suna yin izgini da shi ya tabbata a gare su. Na'am.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء. لو شاء الله ما أشركنا من دونه من شيء. كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. وقال الذين أشركوا, waɗanda suka yi ma Allah shirka, ma'ana mushrikai masu bautan gumaka, sai suka ce law sha Allah, wa da Allah ya ga dama, ma abadna min dunihi min shay, da ba mu bauta ma wani abu koma bayansa ba. Kaji mutakikai, bautan gumakan ma da muke yi, ai Allah ne ya so mu bauta mai. Kaji ba, wannan wata irin falsafa ce da hikima, wai a bautan gumakan da suke yi Allah ne ya so su bauta ma gumakan. Law sha Allah, da Allah ya ga dama, ma abadna, da ba mu bauta wa min dunihi koma bayan Allah, min shay'in na wani abu ba. Bautan Allah, bautan gumakan da muke yi ma Allah ne ya so mu bauta musu. A'a, na hannu mu ɗin nan, wala aba'una, hakan nan iyayenmu, wala haramna, wallahi da ba mu haramta min dunihi min shay'in ba, da ba mu haramta wani abu wanda ba Allah ne ya haramta ba, irin su ma ja'ala Allah min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Wayannan waɗansu dabbobi ne wanda su waɗannan Yahudawa da mushrikai suke halatta ma kansu waɗansu daga cikinsu, suke haramta ma kansu waɗansu daga cikinsu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo ya ƙaryata su, ya ce waɗannan dabbobi babu abin da aka haramta, dukkan su halal ne. An gane ko? Irin su bahira, irin su wasila, irin su ham. Kazalika fa'ala allazina min qablihim, haka waɗanda suka zo kamun su, su ma suka aikata irin wannan maganganu da wannan tabargaza. Fa hal ala rusuli, ba komai ba ne ya rage wa manzanni illa albalag, da man suna su isarwa ne kuma sun isar. Illa albalagul mubin, face isar da saƙon Allah kuma a bayyane, kuma sun riga sun isar. Na'am.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت ومنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الدلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. ولقد بعثنا, Allah ya ce hakika mun aiko, fi kulli ummatin, a cikin kowace al'umma, rasulan, mun aika mata manzo zuwa mutanen al'umman, an ibudullaha, manzon yana ce musu ku bauta ma Allah, Wajtanibu daguta, ku nisanci dagutu. Ita kalmar dagut tana da ma'ana da dama. A gunki ana kiran shi dagut, sannan shedan ma ana kiran shi dagut, sannan Ka'abu ibn al-Ashraf shi ma ana kiran shi dagut. Malaman tafsiri sun ambaci waɗannan abubuwa guda uku da dagut. To duka wayannan abubuwa da muka lissafa, wajibi ne dukkan musulmi ya nisance su, ya nisanci bautan gunki, ya nisanci shedan, sannan ya nisanci Ka'abu bin al-Ashraf. Wa minhum man hada Allah, daga cikin su akwai waɗanda Allah ya shiryar. Wa minhum man haqqat alaihi dalala, daga cikin su akwai wanda kuma bata ya waje ba kan shi, ya riga ya bata. Fasiru fil ard, Allah ce ku tafi a bayan ƙasa, fanzuru, ku duba ku gani, kaifa kana aqibatul mukazzibina, yaya ƙarshen masu ƙaryatawa yake kasancewa. Kuma wallahi in ka tafi zaka gani addinin musulunci gaskiya ne. Inda adawa suka yi rayuwa, inda Allah ya halaka su. Inna arsalna alaihim riyan sarsaran fi yawmin nasin mustamir tanzi'un nasa ka'annahum ajazu nakalin munqa'ir. In ka je zaka gansu haka samudawa. In ka shiga duniya, waɗannan wurare da Alƙur'ani ya ba da labari duk sai ka tabbatar da Ƙur'ani gaskiya ne, sai ka tabbatar da Annabi Muhammad gaskiya ne. Ka duba yanzu hijiran manzon Allah daga shekara 1444, amma ka je garin Madina kamar shekaran jiya manzon Allah ya wafati. Za ka samu gashi nan a kwance shi da sahabbansa Abubakar da Umar da sauransu. Saboda haka yan uwa, a nan ne za mu dakata a wannan karatu na tafsiri na Alkur'ani mai girma, sai kuma Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wannan shekara ita ce shekara ta 14 da fara tafsirinmu, shekara ta 14 kenan da fara tafsiri. Kuma farkon tafsirin nan mun fara gabatarwa ne a Tudun Wada da kuma Kinkinau. A Tudun Wada muna yin a masallacin 'Yan Kwakwa, Kinkinau muna yi a ainihin a masallacin layi mai transformer ko a nan muke gabatar da tafsiri, sai kuma wani wanda muke gabatarwa a Kinkinau, shi ma kusa da police station. To da fara wannan tafsiri yau shekara 14 kenan. Mun fara karatun tafsiri daga Bakara har muka sauke zuwa Nasi. Bayan mun dawo unguwan nan yau shekara 8 kenan, mun faro daga Bakara, yanzu kuma gashi mun ƙara kawowa cikin Suratul Nahali. Muna sauka ta biyu, muna sauka ta biyu a wannan tafsiri da muke gabatarwa. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ji kan mahaifina Abdullahi, Allah ka ji kan mahaifiyata Aminatu, Allah ka ji kan sauran al'umman musulmi, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allahumma man aradana bi su'in fardud kaidahu wa makarahu alai. Allah, duk wanda ya nufe mu da mummuna ba, Allah ka mai da makircin shi da sharrin sa a gare shi. Allahumma man aradana bi su'in, Allah duk wanda ya nufe mu da mummunan abu, ij'al fi qalbihi shughlan shadidan, Allah ka sanya shagulgula a cikin zuciyarsa mai tsanani, hatta yansana ya rabbal alamina, har ya manta da mu ya ubangijin talikai. Ya rabbana ya kalikal awalimi kul bayna bayna kulli zalimi wajzi li kulli man ilayna ahsana wa jazi anna jazal hasana. Allahumma rfa'na al-jada wal ju'a wal urya واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.